Shiri ne sanadiyan zuwan manzon Allah. Jama'a, kalli wannan gayyan, duk waɗannan jama'an da waɗanda suke waje suke ji a sauti da wanda za su ji a nesan duniya, gaba ɗayansu ba dan zuwan manzon Allah ba, da yanzu kuna nan kuna bin shehunne suna batar da ku, suna ta baku wahala. Wani ƙato kawai ya tsaya na baka umarni saɓanin umarnin Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ni ba zan iya bin shehi ba, annabi zan iya bi. Sau da na fahimci da ni da shehi da kowa, kai koma wane ne, duk fasinjoji muke. Mun shiga mota, waya direban motan? Annabi ne. To wanda ya ɗan yi karatu a cikin ku sai a naɗa shi kwandasta, yana kiran ma direba fasinjoji. Shi malami aikin shi kiran ma annabi jama'a. To amma abin da kai ci sai a waye gari wai kwandasta ya kuma yana baka wani umarni, har umarnin shi ya wuce na annabi da ke tuka motar musulunci, har ma ya ƙoƙarin nuna cewa shi za a bi aji annaban, aji annabi. A wannan ba zai yiwu ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wallahi ba zai. Malamai yan dako ne kawai, an sa su isar da saƙo ga sunna. In sun ƙara sun yi bida'a, in sun rage sun yi bida'a, za su kai yanda aka ce musu ne. Kowane malami ya ɗauka ya zama haka. In ba haka ba ko kana ganin wai ai kai ka cancanta ka halatta ko ka haramta, yanzu yanzu nan zaka zama kafiri. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba. Kak ku saki ku buɗe baki ku yi ma Allah ƙarya ku ce wannan halal wannan haram. Kul litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum azabun, kowa ya sani, wa lahum azabun alim. Duk wanda ya halatta haram, Allah ya shiga uku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Na tuna lokacin da aka sa dokan goyo a jihar Kano, su mutanen da aka sa don su suka ce kai ka kai ka kai ka kai goyo fa akan mashin sunna ne, saboda annabi ya goya ma'aza a bayan alfadarin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Cin da annabi ya goya ma'azu a bayan dabban shi, saboda haka goyo akan dabba menene? Sunna ne na annabi. Kai kuma ka hana. To wala ta qulu lima tasifu alsinatukum alkaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihuna mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Wannan kuma aya ne cikin Qur'ani, sai a duba a gani. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce haza hadisun sahihun, wannan hadisi ne.